Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. A bayan haka, masu kallo da saurare, barkamu da dawowa cikin wannan shiri namu na Allah Ɗaya Gari Bamban. A kuma idan dai kuna biye da mu, mun ɗan ji takaitaccen tarihi da kuma yanayin gwagwarmayar rayuwa da kuma yanayin cuɗanya da waɗannan baƙi namu suka yi a matakai daban-daban da kuma gurare daban-daban da Allah ya ba su ikon halarta a rayuwa ne. Wanda da ƙarshe mun tsaya akan mataki da suke karatu. Malam Muhammad yana karatu a Jami'a Islamiyya da ke Madina, shi kuma Naziru yana Jami'a ta Ummul Qura da ke Makka. A malamai, ina muku barka da dawowa.
Na'am, barka dai.
To, kamar yadda dai kuka sani, asalin abin da za mu tattauna a kai shine labari akan Jamhuriyar Benin.
Na'am.
To ina ga yanzu sai mu shiga cikin abin ka'in da na'in. A malam, da zan fara da kai, tun da kai na lura yanayin zaman da kai a can gurin yana da matuƙar yawa.
Na'am.
Kusan zan ce ka zama kamar ɗan can gurin ma, ko ba haka ba?
Insha Allah.
Yawwa, me za ka ɗan ba mu labari game da wato abin da ya shafi shiga cikin ƙasar Kwatano? Waɗanne hanyoyi ne? Tunda ni a baya na faɗi cewa ana da iyakoki wajen guda uku ko? Sai kuma teku da ake da shi.
Na'am.
To banda waɗannan hanyoyi ta ƙasa da ake shiga, waɗanne ne shahararrun hanyoyi da ake bi ta nan a shiga, sannan mai ƙalubalen da ƙila baƙo zai iya fuskanta don ya guje musu?
Na'am. To, alhamdulillah, a gaskiya dai a Benin Republic hanyoyin shiga ta Benin ɗin nan tana da yawa matuƙa da gaske.
Na'am. To. Mm.
To amma musamman ma sanannen hanya da kowa da kowa ya fi sani shine hanyar Seme Boda.
Mhm. Eh. To.
To kaga wannan hanya hanya ce ta kowa da kowa.
Eh.
To sannan kamar ita ce headquarter na sauran boda.
Na'am. Mm.
To sannan akwai wata hanya ana ce mata hanyar Idiroko.
Idiroko.
To kaga wannan Idiroko din tana ɓangaren ita Zango Ota.
Ok, ke Sango Ota ko?
Ota na ta hanyar ne.
Eh. Eh.
Amma kafin ka je gurin akwai wasu ƙauyuka ta Benin.
Eh. Mm.
Sannan akwai wata kuma ita boda ita ma again a Segbana.
Eh, shi ma ana bi a shiga.
To Segbana ita ce ita amma arewacin Najeriya ne.
Na gane.
Amma kaga Seme Boda da Idiroko su a kudanci suke, ɓangaren Legas ne.
Mm. Eh, ta kudu ne, ɓangaren Legas ko? Na gane.
To amma kaga Segbana nan ɓangaren arewan Najeriya ne.
Haka.
To da ta Segbana ɗin nan za ka iya bi ka shiga ta Sokoto.
Na gane. A shiga Benin kenan.
Akwai hanya a shiga ina ta Sokoto ko ka shiga ta Benin, ko kuma ka fita ta Segbana din ka shiga ta Sokoto, wato Najeriya.
Na gane. Mm. Na gane. Na gane.
To gaskiya dai akwai boda da yawa malam ana shiga.
Na gane wanda ana shiga. Amma kuma a bayanin ka kace dai muhimmiya ita ce Seme.
Ita ce Seme.
To bari mu koma gurin Malam Naziru. Malam Naziru, kai ma ɗin ka yawaita shiga gurin. Duk da daga baya za ka mana bayani dalilan da suke kai ka idan lokacin yayi.
Na'am. Na'am.
Amma yanayin wannan muhimmiyar boda ta Seme ɗin nan, wani ƙalubale ne kake gani ake fuskanta da kuma mutum ya kamata ya san na yi ya kula sosai kada ya samu matsala, musamman bako?
Na'am. Na'am. Gaskiya yanayin ƙasar Benin, ko in ce ma yanayin boda, abu ne wanda yake zai baka sha'awa idan har ka saba kana shiga.
Mhm. To. To.
Abin da zai baka sha'awa in ka saba kana shiga shine za ka yi mamaki ga wasu abubuwa da za ka ga suna faruwa wanda kai tun da kai ka saba ba za su faru a kanka ba.
Haka.
To amma waɗanda ba su saba ba za ka ga abubuwan yana ta faruwa a kansu.
To.
Wani ka ji tausayi, wani kuma ka yi dariya.
Mm. To.
Misali, mutum ya zo zai shiga Benin, ya zo da jakarsa, baƙo bawan Allah.
Mhm. Eh.
Ya zo shi zai je ko zai sayi mota ko zai sayi wani abu na harkar kasuwanci.
Mm. Mm.
Sai ya zo boda.
Mhm.
In ka zo boda akwai wani abu da suke ce masa mashin Vespa.
Mhm. Eh.
Wannan Vespa taya uku ne da shi.
Mm.
Asali akwai Vespa.
Mm.
To amma wannan Vespa mai taya uku ba Bature ne ya yi shi ba.
To.
Su ne suka yi shi da kansu.
Na gargajiya ne.
Na gargajiya ne.
Mm.
Su ne suka yi shi da kansu suka ƙera shi.
Mm.
To asalinsa guragu su suke amfani da shi.
To.
Idan gurgu ne a ce wannan gurgu ne yana cin abinci.
Eh.
To amma yanzu masu ƙafa ma sun zo suna amfani da shi.
Mm.
Idan mutum baƙo ne in ya zo, in ya yi muwafaƙa, Allah ya taimake shi ya dace ya hau wannan mai taya uku, komai kuɗin da suka sa masa, inda ya hau mai taya ukun nan, to insha Allah zai wuce boda lami lafiya, ba zai faɗi wahalar boda ba.
Eh. Eh. Ba wani abu. Eh.
To amma idan bai yi muwafaƙa ba, 'Yan mashin suka zo, wannan ya zo ni zan ɗauke ka, wannan ya zo ni zan ɗauke ka, nawa zan baka?
Mm.
Ya ji arha sai ya hau mashin.
Mhm.
Ba za a yi masa sauƙi ba, amma dai zai ji sauƙi akan wancan Vespa ɗin.
Eh.
Na'am.
To idan ya hau mashin, to a nan ne zai gamu da matsalolin ma'aikata su tare shi, matsalolin mutanen boda waɗanda suke ba masu gaskiya ba su tare shi.
Mm. Na gane. Mm.
Wannan ya tare ka, wannan ba ma'aikaci ba ne ma zai tare ka, ya ce ma ina kaza ina kaza, ko ya ce ma sai ka ba da kuɗi.
Mm.
Kai kuma asalan baka san cewa ba ma'aikaci ba ne ba.
Na'am. Gaskiya ne.
To haka zai ce ka fito da abin da yake gurinka har ma ya ga kuɗi ya cuce ka.
Mm.
To wannan yana faruwa kullum kullum, tunda boda kullum tana aiki. To haka yake faruwa kullum.
Gaskiya ne. Ma'ana dai a taƙaice wannan abun mai taya ukun nan, kai ma ka zama kaman gurgu ne, ka je ka wuce lafiya.
Yauwa, yauwa, ka zama ka je ka wuce lafiya ya fi maka sauƙi.
Mm. Gaskiya ne. To bari in koma gurin Malam. Malam Muhammad, to yanayin wuce wannan kaya yanzu misali mutum ya yi kwalliyan shi ya zo ya wuce haka ba matsala ko kaɗan yi saɓa haka shine ya ɗan fi sauƙin wucewa gurin ba za a samu ka ido ba?
Na'am. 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 A to gaskiya wajen shirin wucewa yana da matuƙar hatsari.
Mm. To fa.
Saboda me? In ɓangaren Najeriya ne misali, shiga ko fita kake nufi?
Ina nufi shiga Kwatanan.
Shiga Kwatanan?
Eh.
A gaskiya shiga Kwatanan ba shi da matsala.
Bai da matsala ko?
To amma su Kwatanan suna da wani abubuwa kamar aƙidansu ne, ana kiran wani abu carte d'identité.
Mm. Mm. Mhm.
To shi wannan katin, katin zaman ƙasa ne.
Mm. Ehe.
To in dai ka riƙe wannan, to ya zama kai ɗan Benin kenan.
Mm. To.
To za su baka su wuce lami lafiya, ba abin da za su ce maka.
Mm. Haka.
To amma ga ko ɗan Najeriya yake so ya shiga Najeriya, to sai an ɗan tsayar da shi, an ɗan samu cikas.
Mm. Haka. Mm.
To amma misali baƙo ya zo, in ya zo wucewa, to a gaskiya in dai yadda malam ya faɗa, in dai ya hau Vespa ɗin nan, to zai tafi lami lafiya.
Eh. Mm. Haka ne.
To saboda me? Su sun san cewa Vespa ɗin nan na gurgu ne.
Mm. Na gane.
To su ba za su tsayar da gurgu ba ma, balle a ce ma za a dame shi.
Za a ce wannan gajiyayye ne, mabuƙaci ne. Mm. Gaskiya ne.
To amma sai yanzu yadda malam ya faɗa, masu kafan ma hawa suke yi dan dai a samu a wuce.
To fa. A wuce lafiya.
Amma misali kai in dai ka saba wucewa, akwai wata hanya kawai wucewa za ka yi.
Mm. Na gane.
Na farko masu mashina akwai hanyar baya, ana ce mata back way.
Mm. Mm. Haka.
To ita hanyar bayan nan tana da hatsari, amma ba sojoji a gurin, ba wanda zai tsayar da kai.
Haka.
Hatsarin me take da shi? Hatsarin barayi ko irin masu cin hanci, sai a jama jaka a kwaci.
Gaskiya ne. Na gane.
Amma misali kai kuma in ka saba wucewa, to za ka iya wucewa ta kafan kama.
Eh. Na gane.
Amma gaskiya sai misali irin ka san mutum biyu ko mutum uku a nan wannan hanyar boda, kamar irin su immigration ko kuma su custom, kun saba, ka saba wucewa kullum, ana dan gaisawa, kana dan ba su irin canji 200, yawwa, to alhamdulillah za ka wuce lami lafiya.
Na gane. Mm. Mm. Ana musu hasafi na goro. Eh. Gaskiya. To alhamdulillah. Malam Naziru, ina fatan dai ka saurari ɗan takaitaccen bayani da na yi. A cikin ƙabilu na Benin ban ambaci Hausa ba saboda kaman babu su a gurin, amma akwai Yarbawa da Fon da sauransu.
Eh, eh.
Shin akwai 'yan arewa da suke zaune wurin wanda ba 'yan ƙasa ba ne, ƙila suna waɗansu harkoki? Idan akwai su kuma meye kake ga yake kai su ne?
Hausawan mu?
Eh, da kuma mutanen arewa ma gabaki ɗaya misali wayanda ba 'yan uwanmu Yarbawa ba.
Eh, alhamdulillah akwai Hausawa a Kwatano.
To.
Ba za a ce babu su ba.
Mm.
Akwai su domin har guri ne da su ma ana ce masa zango.
Zango.
Na,
Dama ka san al'adan Bahaushe duk irin kudancin nan da wasu ƙasashe makota in ya je sai ya yada zango, sai a ce zango.
na sai a ce zango.
Na'am.
Eh.
To wannan zango alhamdulillah akwai, suna da babban masallaci da babban malami a wajen, ana ce masa Malam Habibu.
Mhm. Eh. To.
Eh, to wannan gurin zango ɗin in ka je shi za ka ce kana ƙasan Hausa ne.
Mm. To.
Saboda yawan Hausawa wajen da kuma al'adu na Hausawa da za ka gani ana yi.
Mm. Mm.
Abin da ka in kana cikin Kwatano can wanda ba zango ba, yau in ka zo kuma zango za ga kaman in kai ba Kano ne za ga kaman a Kano kake.
Eh. Eh. Kaman kana Kano.
Yauwa.
Mm.
To sannan kuma akwai Hausawa wanda kuma suke zuwa neman kuɗi.
Na'am, ba zaunannin can ba kenan.
Ba zaunannin can ba.
Eh.
Misali wanda suke zuwa su siyi mota ko wanda suke zuwa su siyi kaya atamfofi a wannan kasuwa ta Takpa.
Mm. Eh. Na'am. Tokpa, ok, babbar kasuwar su kenan.
Na babbar kasuwar su kenan.
Mm.
To daman idan ka ji mutum ya ce zai je Kwatano, ko dai zai je wannan babbar kasuwa ko kuma zai je park wajen sai da motoci.
Mm. Eh. Eh. Na gane.
Wannan shine muhimmin abin da yake kai mutanenmu baƙi.
Yake kai mutanenmu baƙi. Na gane.
To su kuma mazauna Su ma suna da nasu sana'o'in wanda dole dole su 'yan ƙasan sai sun buƙaci wannan abun a wajensu.
Eh. Abubuwan nan, eh.
Misalin mahauta.
Eh.
Kaga yawanci wanda suke yin fawa, harkar fawa na mahauta, mutanenmu ne Hausawa.
Mm. Eh. Sawa'un ɗanyen nama da su balangu da tsire da sauransu.
Yawwa, yawwa, duk mutanenmu ne Hausawa.
Mm. Kuma ma Naziru, akwai wani abu kamar sana'ar shayi. Ni ban sani ba ko ku kun taɓa ganin wani yana sana'ar shayi haka.
Na'am.
Ni gani yake kamar Bahaushe shine yafi irin wannan sana'ar ta sai da shayi da buredi haka da sauransu.
Yawwa, wannan sai da shayi da biredi, alhamdulillahi, duk inda za ka je ko a Kwatano za ka sami mai shayi Bahaushe ne, ko da ko ba ɗan Najeriya ba ne, ko da ɗan Nijar ne, za ka samu ɗan Nijar, ɗan Najeriya, amma dai za ka same su dai yawanci Hausawa ne.
Mm. Mm. To. Eh. Na fahimta. Mm. Mm. Na gane.
To wannan sana'a kuwa dole ne, dole kowane irin mutum ne sai ya buƙaci wannan mutumin.
Zai buƙace shi sosai.
Fawa, tsire, waye, harkar dai fawa na mahauta, yau ka zo na zo ne, dole ana buƙatan su.
Mm. Mm. Musamman Kwatano wanda garin ka zo na zo ne haka. Eh, sosai. Mm. Mm.
Sai da dabbobi, mutanenmu Hausawa suna kai dabbobi su siyar.
Haka. Eh. Mm. Na'am.
Yauwa, bayan sai da dabbobi kuma wanda dai duk abin da ake
Eh. Irin su abin nan fa, misali irin masu yankan farce haka da irin wanzamai haka da sauransu, duk ana samu suna yi.
yauwa, yauwa, to alhamdulillah ka taɓa mun wani guri kuma wanda shi ma ya kamata a yi magana a kai domin ka ƙara samun cewa lallai mu Hausawa mun gode wa Allah, Allah ya ɗaukaka mu da sana'o'i waɗanda suke za a gansu kaman sana'a ce ta ƙasƙanci, amma kuma sana'a ce wanda har ma mutum zai iya samun lada wajen Allah in yana yin ta.
Eh, na'am. Mm. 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 Haka. Eh. Gaskiya ne. Haka.
Misalin wanzami ɗin da ka ci, su wannan wanzamai ba a cikin kowanne ƙabila ake samun su ba.
To. Mm. To.
Za ka samu ƙabilu da yawa kamar mu da muka yi zaman kudu, to amma ba su da wanzamai.
Mm. Haka.
In an ce za a kira wanzami, to dai Bahaushe ne za ka je ka same shi, za su yi amfani da Bahaushe ne.
Mm. Mm.
To mun taɓa hawa shi wannan ɗan Vespa ɗin da ni da wani wanzami
Eh. Mm. 'Yan Vespa na nan kan iyaka kenan.
nan kan iyaka, da ni da wani wanzami muna cikin Vespa ɗin nan.
Eh. Mm.
Shi wanda yake tuka Vespa ɗin, duk gurin da muka je, duk wajen da ma'aikata da muka je na Benin ba na Najeriya ba, sai na ga suna yi wa wannan wanzamin wasa, wannan yana zuwa ya girmama shi, wannan ya zo ya yi wasa, shi wanzamin ya bugi wannan ya ce kai wane kaza, yana ta musu har yaran garin ba irin yaren da bai ji, sun san shi, an saba da shi.
Mm. Eh. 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 Mm. Na gane. Eh, ma'ana sun san shi, an saba da shi. Mm. Mm.
Sai na tambaye shi, sai ke ce min kaga wancan babban kwastan ne nasu na can.
Mm. Mm. Eh. Mm.
Ya ce waɗancan waɗancan da wancan da wancan duk ni ne musu kaciya.
To fa. Lallai.
Ya ce kar ka ce wai suna ƙananan yara ne musu kaciya,
Eh. Eh.
Na'am.
suna manya-manya ne musu kaciya.
Masha Allah.
To fa, wato an bi an yi tuya ma an manta da albasa tun farko kenan, sai daga baya aka samu albarkacin shi wannan ɗin da ya zo.
Eh, eh, albarkacin shi wannan Bahaushen.
Mm.
Ya ce a yanzu idan na je garinsu, suna can wani ƙauye ne, ya ce yanzu na je garinsu za ka yi mamakin yadda ake girmama ni
Eh. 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 Mm. Allah sarki.
Masha Allah.
a garin. Me ya kawo wannan?
Mm. Mm.
Albarkacin wannan sana'a tasa da wani zai raina.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To wannan sana'a ta zama babban sana'a.
Gaskiya ne. To alhamdulillah. Malam Muhammad, idan na dawo gare ka, a Cotonou akwai Yarbawa, ko in ce Jamhuriyar Benin, sannan a Najeriya musamman su Lagos akwai.
Na'am.
Shin kana lura da akwai bambanci ne gurin yanayin maganganunsu ko kusan ba bambanci?
Eh to gaskiya kan akwai ɗan bambanci kaɗan.
To,
Amma ita bambancin ba wai tana da faɗi ba ko da yawa ne.
na gane.
Saboda duk yanda Bayaraban Kwatano, wato Benin Republic, in yana yarensa na Yarabanci, to dole shi na Najeriya ma yana jin yaren.
Eh, eh, mm, zai ji. To,
Haka ma na Najeriya shi ma in yana yi, shi ma na Benin Republic zai ji.
eh, na'am.
Sai dai to akwai misali cikin magana na harshe, to za a ɗan samu saɓani kaɗan kaɗan.
Eh, kaɗan, na'am.
Kaga misali shi, to kaga misali na Yarabanci na Benin, misali yanzu ina tuƙin mota, to sai in ce mun wa moto ko yanda na Najeriya kenan.
Ka ba mu ɗan misali. Mm, ehe. Na Benin? Na Najeriya.
To amma na ga cewa mun wa moto, ina tuƙin mota kenan.
Sai ka ce muwan moto? Na gane. Eh, na gane.
Kaga su kuma na Benin ba za su ce mun wa ba, sai su ce wai Montu moto.
Mm. Montu moto.
Montu moto. Kaga montu ɗin nan da monwa, kaga kalma ce daban.
Eh. Eh, monwa, montu.
Montu. Shi kuma montu kuma ɗin nan a wajen Yarabanci na Najeriya kaman kana kunce wani abu ne.
Eh, akwai bambanci. Mm. Eh. Kana kwance wani abu.
To amma shi Benin kaman dai kana tuƙi ne.
Mm.
To kaga an samu bambanci kaɗan a cikin wannan a cikin wannan lafazin.
To, da kyau. Mm. Gaskiya ne. A yanayin lafazin abin nan ɗin nasu.
Amma dai akalla alhamdulillah in dai suna yaran su, to dai za su ringa jin juna, su ringa fahimtar juna su ma ana fahimta.
Mm. Mm. Na ka fahimta. Ana fahimta. Mana dai kamar irin Sakkwatanci, Katsinanci, abubuwa dai duk abin da ya kusan iri ɗaya ne.
Yawa da Hausanci haka ne.
To game da abin da ya shafi harkar noma haka, sukan yi noma ne haka ko harkar kasuwancin da malam ya mana bayani na harkar siyan motoci da sauransu shine kawai ake yi?
Na'am. A'a, gaskiya suna yin noma.
To.
Kaga shi misali suna su 'yan Benin Republic, amma yawanci noman in ma za ka samu a arewacin ake samu.
Mm. Mm. Aka fi yi.
Ana kiran wasu gari misali Parakou, kamar su kuma Savalu.
Mhm. Mhm.
To kaga wa'annan garurrukan su Jugu, su Natitingou, to wa'annan sunayen gari ne a arewacin na Benin.
Mm. Mhm. Ehe. A arewaci. Na'am.
Akwai kuma su Segbana, su Kandi.
Mhm.
To kaga misali Kandi ɗin nan akwai Fulani sosai.
To. Mm. To.
To su wa'annan suna da shanaye da suke musu noma.
Eh. Na fahimta.
To can ana ɗan samun irin warangashi ake kiran wani abu.
Ehe.
To shi warangashi ɗin nan shi nonon shanu ne da ake fito da shi sai ya daskare.
Mm. Na gane. Eh.
To za ka gan shi ana yin a Kano misali sai ka ji ana awara.
To.
To kaga irin
Amma kuma irin awaran arewa fa da waken soya ake yi.
yawa, to ya yi bambanci, akwai bambanci.
Yawwa. Da bambanci. Shi wancan kamar na nonon shanu ne ko?
Nonon shanu ne.
Na'am.
To in an haɗa sai ya daskare.
Eh.
To kaga wannan shi naman su ne ma a Benin Republic.
To ana amfani da shi sosai.
Kamar nama ne kawai za ga an dafa shi ko an soya shi da nama sai a zuba akan abinci sai a ci shi.
Eh. Na gane. Shi kuma ɓangaren kaman abin da suke nomawa haka, akwai kamar suna noma irin su masara ne koko?
Eh, suna noma irin su masara misali yadda na ce maka su Faraku ɗin nan, su ana samun masara, ana samun.
Mm. Eh. Mm. Na ji labari kuma an ce kaman auduga ma haka.
A to ai ka san shi auduga shi kamar a ce tattalin arzikin Benin gaba ɗaya to shine auduga wanda suka dogara da shi.
Mhm. To. Gaskiya ne. Mm.
Kaga misali Najeriya mun dogara da mai ko muna da arzikin mai, to su ma haka Allah ya azurta su da arzikin auduga.
Haka. Eh. Eh. To alhamdulillah. Malam Naziru, ga wani abun sha'awa. Benin ka faɗi suna kasuwanci sosai, sannan kuma malam yana gaya mana abin da ya shafi noma yana da ƙarfi gurin kiwo ga auduga, sannan kuma ka duba yadda ƙasar ta ci gaba sosai.
Na'am.
Shin wato a iya ganin da kai ya yanayin wutar lantarki ne da kuma hanyoyi haka, komi lafiya lafiya koko suna yawan samun ɗauke-ɗauken wuta haka da sauransu?
Gaskiya ƙasar Benin, abin da zai baka mamaki da ƙasar Benin, wani lokacin ina shiga Benin da daddare, wani lokacin nakan yi sallan magariba a Lagos kuma sannan na je na shiga Benin.
Mm. To. Mhm. Eh.
To daidai lokacin da ka zo boda
Mhm.
tsakanin Najeriya da Benin, za ka ke gano hasken Benin.
Eh. To fa.
Kana daga boda nan za ka ke gano hasken Benin, saboda duka ko'ina akwai wuta lantarki.
Mhm. Wuta. Mm.
Har boda nan tsakanin Najeriya da Benin za ka ga nan suna amfani da jan, can kuma ba ruwansu da janareto.
Mm. Na gane.
Za ka ga can Benin ba ruwansu da shi.
Ma'ana in ka zo boda nan duhu, can kuma kana ganin haske.
Nan duhu, nan haske in ka zo da daddare kenan.
Na'am. Mm.
To alhamdulillah na shiga Benin har cajin waya bana shayi, saboda wuta ba a ɗauke wuta ko da yaushe, kuma hanyoyi ko ina da wahala ka gama dai hanya a ce wai ka ga babban hanya a ce wai ka ga wani rami ko wani abun nan a Benin.
Na fahimta, saboda wuta na nan ko da yaushe. Gaskiya ne. Duk da yake ƙasar kuma ƙarama ce, mu kuma akan ce wai in dambu yawa bai jin mai, amma dai duk da haka dai ana buƙatar a ƙara kula, musamman dai alhamdulillah mun samu gwamnati, muna fatan komi zai gyaru. Sannan wani darasi da nake ga za a iya ɗauka, Malam Naziru, ban san ko me za ka ce ba.
Na'am.
Can gurin kaga ba su da mai, amma kuma komi nasu ya tafi da kyau. Mu kuma kaga kila muna da mai haka da sauransu, amma ana samun kwan gaba kwan baya.
Na'am.
So me kake iya fahimta na muhimmancin riƙe wasu abubuwa kada a ce an dogara ga mai ɗin nan?
Na'am. Eh, abin da nake gani game da maganan da ka faɗa,
Mm. Eh.
noma.
Mm.
Noma yana da muhimmanci ƙwarai, wanda yake kaga kaman Benin, malam ya ce suna yin noma, kuma da wannan su noman ne kaɗai ma, su ba su ma da mai, noman ne kaɗai ya riƙe su da wannan harkoki da suke yi.
Na'am. Mm. Eh. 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 Haka. Mm. Eh.
Wannan harkoki da Benin take yi, Na kasuwancin shigo da kaya daga mu ma Najeriya muna da shi a Lagos.
Eh. Eh, waje. Haka.
Muna da Tinka.
To, a nan Apapa kenan.
Babu a nan Afafa babu abin da za a ce ba za a iya zuwa da shi Najeriya ba, muna da ruwa.
Mm. Haka. Eh.
To amma me ya faru? Su can kowanne shugaba yana da jin tsoron me zai faru gaba idan bai yi adalci ba, me zai faru gaba.
Mhm. Na gane. Mm.
Nan kuma kowanne shugaba gani yake yi idan bai yi adalci ba ma gaba wanda zai hau zai yi masa sassauci.
Haka.
To sassauci ɗin nan shi ne ke kawowa har abin ya zama na
Wato ba a kula ba yadda ya kamata.
ba a kula ba yadda ya kamata.
Mm. Mm.
Kowa in ka zo in wane ya ɓata, maimakon in ka zo ka gyara, ka kira shi, ka ladabtar da shi, ka ce masa a kaza da kai ba daidai ba ne ba, ba daidai ba ne, me yasa ka ɓata kaza?
Mm. Mm. Haka. Mm. Mm.
Masalan a ce wannan shine shugaban NEPA na Najeriya, an ba shi matsayin shugaban NEPA, kuma ana so sai ya gyara wutan nan, kuma an ba shi isassan kuɗi wanda zai iya gyara wannan wuta.
Eh. Eh. Mm. Eh. Mm.
To sai kawai kuma ya zama na yayi sakaki, wutan nan fa bata samu ba, kuma kuɗin nan ya ƙare.
Haka. Haka. Mm.
To kaga idan shugaba ya zo wanda yake da adalci,
Mm.
ba wai azabtar da shi zai ko wani abu ba, kiransa zai yi tambaye shi da me da me aka yi da wannan kuɗi.
Na'am. Mm. Ma'ana duk dai don a samu hanya da za a yi ma mutane hidima.
Daidai don a samu hanyar da za a samu mutane dai su samu su abin nan.
Mm.
Yanzu jiya muna fira da wani ɗan makarantarmu, ɗan Ummul Qura, ya ce mamansa, shi yana ta tunanin mamansa.
Gaskiya ne. Mm. Eh.
Na ga ya shiru, na ce me ya faru? Ya ce wallahi mamansa ta ce min jiya wajen awa ta 2 a ƙofar ɗaki, bata shiga cikin ɗaki ba saboda zafi.
Mm.
Na ce me ya faru? Wai an ɗauke wuta a Nijar, kuma mu ba a ɗauke mana wuta.
Mhm.
Abun mamaki, mamana ma ta ce mini sabon abu ne su a Nijar ma, ba ma Najeriya ba, sabon abu ne.
Ma'ana sabon abu ne wannan, ba su saba da shi ba. Na gane.
Mama na ma ta ce min kan na dawo hutu saboda yanzu an fara problem ɗin ɗauke wuta, a cikin satin na ɗauke wuta sau 2.
Mm. Eh. Subhanallah, shi ne ya zama abun labari.
Sai zo a mun labari.
Eh.
To amma mu Najeriya mu kaga mu eh akwai kyakkyawan fata insha
Mm. Duk da akwai kyakkyawan fata yanzu kam in Allah ya yarda muna
Insha
Allah.
fatan za a samu canji.
Allah.
To Allah sa mu dace.
Wallahi amin.
Amin amin.
To malam, idan na dawo gare ka, musamman kan abin da ya shafi wato zamantakewa na Benin, mutane, yanayin mu'amala, menene kake fuskanta haka yanayin mu'amalan mutane da kuka zauna da su, musamman 'yan can ƙasar haka?
Na'am. To gaskiya dai a maganan gaskiya, mu'amala a Kwatano, wato Benin, mu'amala ce wacce take da kyau, musamman ma ɓangaren baƙi.
Allahu akbar. Mm.
Gaskiya Allah ya ba su wani abu, suna da karɓan baƙi, abin sha'awa ne.
Na'am, abun sha'awa ne ke. Mm.
Saboda musamman ma in ka ga Benin, musamman akwai wani gari ana ce mai Porto Novo, wato capital na Benin ɗin.
Mm. Mhm. Eh.
To malam, zan ce maka yawanci baƙi ne a cikinsu.
Na'am.
To baƙi sun zo daga Najeriya, akwai Hausawa, akwai Yarbawa.
Mm. Eh.
To garin yana karɓan baƙi sosai da sosai.
Eh.
Ko zan ce maka zasan da na tuna da babana ya kawo ni nan Kwatanan nan, ya zo tare da mamana.
Eh. Haka.
Da yake ita maman nawa tana jin Larabci.
Eh.
To sai ya zo da ita don su yi Larabci da malamanmu a samu a shiga.
Eh.
To na ce maka malaman nan ba su san su ba, ba sa jin yaren juna, amma duk da haka wallahi har gidansu suka ɗauke su suka kai su, suka kwana 2 a gidan.
Eh. Eh. Allahu akbar. Na'am.
Suna ci suna sha a cikin gidan.
Masha Allah.
Su ba ruwansu in mutum ya zo, ko sun san ka ko ba su san ka ba, za su karɓe ka.
Mm. Na'am.
Musamman ma in ka ce kai musulmi ne.
Masha Allah.
Kai ko bai kai ba musulmi ba ne, misali irin font ɗin nan, ka san su ma agmawa ne.
Eh.
To amma alhamdulillah in dai ka shiga kana neman ko wani tallafi wajen kwana ko wajen wani abu, to zaka samu.
Eh. Na'am. Mm. Na'am.
To gaskiya mu zaman mu da muka yi a cikin su, an yi zama na zamantakewa.
Eh. Masha Allah. Malam, kai kuma me za ka iya tunawa kan mu'amala, ko akwai wani da za ka iya tunawa wanda misali ne babba a gurin mu'amala mai kyau cikin mutanen Benin?
Gaskiya maganar da malam ya faɗa, kyakkyawan mu'amala, sawa'un mutum musulmi ne ba musulmi ba ne ba, mutanen Benin suna ganin mutuncinsa, musamman a ce baƙo ne kai.
Mm. Mm. Na'am. Na'am.
In ka zo baƙo suna da tausayi.
Mm.
In ka zo aka ce wannan baƙo ne kai mutumin Najeriya, kuma suna girmama mutanen Najeriya.
To.
Eh, suna girmama mutanen Najeriya fiye da yadda baka tsammani, saboda sun san su ne kwastomominsu.
Mm. Eh.
Kuma a yau idan Najeriya ta shiga wani hali, Benin ma ta shiga wani hali.
Gaskiya ne.
Dan A yau in aka ce ma Najeriya, mun sha mu shiga Benin. Wannan harkar Najeriya, matsalolin da suka dinga samu 'yan wannan shekaru din, idan mun shiga Benin muna ji daga bakin mutane, wallahi yanzu babu kasuwanci, ba kaza, saboda me? Saboda 'yan Najeriya ba sa zuwa. Arewacin Najeriya akwai matsala, mu ma yanzu duka ba kuɗi da sauransu.
Allah sarki, eh.
To kaga a nan ya kamata mutum ya gane cewa Najeriya uwa ce.
Gaskiya ne.
Saboda me? Idan ta shiga matsala, kowa ma ko ina ma abin yakan taɓawa.
Abin yakan taɓa ko'ina.
To saboda haka muke fatan Ubangiji Allah ya taimake mu, wannan gwamnati da muka samu sabuwa, Ubangiji ya sa ta samu ta gyaggyara al'amura waɗanda duk suka ɓaci, har maƙotanmu kamar irin su Benin ɗin za su ƙara jin daɗi, su ƙara yin farin ciki da wannan abu.
Eh. Eh. Haka. Haka. Eh. Gaskiya ne. To Allah ya samu dace.
Amin.
Kuma an fara nuna min alaman cewa lokacin shirin nan ya taho gangara.
Na'am.
So ina gani duk da ba mu kammala abubuwan da muke so mu tattauna ba, a nan za mu dasa aya, kuma ina godiya gare ku gabaki ɗaya.
Na'am.
Sai kuma idan Allah kai mu shiri na gaba, za mu zo mu ɗora daga inda muka tsaya.
Na'am.
Musamman za mu ƙara duba wasu ɗaiɗaikun abubuwa a Jamhuriyar Benin, sannan kuma mu zo mu duba wato abin da ya shafi wata mai alfarma na Ramadan, yadda kuke tsintar kanku a wannan lokaci kuma a cikin Benin. Amma duka sai shirinmu na gaban Allah ya so ya yarda. A masu kallo da saurare, ina fatan kun ji daɗin wannan shiri namu tare da bakin nawa Malam Muhammad da kuma Malam Naziru. A madadin ni da na jagoranci wannan shirin kuma na gabatar da shi, da kuma wannan gidan TV na Wisal Hausa da sauran ma'aikata da ke kan na'urori, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna fata za ku tara a shiri na gaba.